Malam bai tattauna ka a mimbarinsa, bai kiran sunanka, bai rubuta ka a shafinsa, bai ishara ma da kai, bai kafe hotonka, bai taɓa sa hotonka a shafinsa ba. Babu, a je a duba a gani. Amma kai kullum sai ka ɗauko hoton malam ka sa, za ka ji daɗi a ranka, za ka yi farin ciki, za ka yi farin ciki a ranka. Sai ka ɗauko wata murya ta malam ka yanke, za ka ɗora a shafinka, sannan ka ji daɗi. Sannan in matsalar sulhu nan ne, shin Dr. Ahmad Gumi ba ra'ayinsa ba kenan? Me yasa ba za ka kafe Dr. Ahmad Gumi ba? Me yasa ba za ka mai ba sai Malam Asadu suna? Me ya alaƙa ka da shi? Me ya tsakaninka da shi? Me ya maka? Me ya tare maka? Kuma ba za ka iya tattauna matsalar tsaro ba, dole sai ka sa bidiyon Malam Asadu ko hoton Malam Asadu a shafinka? O saboda shi bai da hukuma irin su Matawalle, tunda Matawalle da ya ma barazana da kotu, yau ka daina kafe shi, ka daina kiran sunansa saboda ya ma barazana da kotu, ya ma barazana da hukuma, kuma ka tabbatar in an zauna sai ka an ɗaure ka. O shi yanzu ka bari tunda shi yana da hukuma, amma tunda malam shi ba hukuma ba ne, bari ka ci gaba. Sako na biyu, na yi gajeren sako ɗazu a shago akan Turjin Masallaci game da abubuwan da yake yi. A duk wanda yake bibiyar shafinsa, irin ƙiyayya da hassada da yake nunawa Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna a fili yake. Yanzu in dai bakin Allah ba, da shi da masu binsa a daidai wannan lokacin daga abubuwan tattaunawa da yawa, ka je ka yanko bidiyon da ne magana a kan shi na farko zuwa fa iya gutsuro wata tattaunawa da Malam i wata 5 da ya wuce, wanda a bayyane ya idon duniya, ya je ya gutsuro wannan tattaunawar, ko minti ɗaya ba ta yi ba, abin da 'yan bida'a suke yi, abin da kafirai mushrikai suke yi, wai da shi zai hukunta malam, ya hukunta malam da laifi ko ya malam sharri da ta'addanci. Abin da hatta fastoci da suke ɓata Ƙur'ani irin shi suke yi. Fasto sai ya karanto fawailul lil musallin, sai ya tsaya iya nan, sai ya ce ai Ƙur'anin ma ai ya ce masu sallah wuta za su tafi, amma ba zai ƙarasa ba. To shi ma an yi tattaunawa cikakkiya sama da ta awa ɗaya wadda ta wuce wata 5 da yinta, sai ka je ka guntulo abin da ko minti ɗaya bai yi ba, sai ka ce wai kuma saƙo kake so ka isar. In dai kai ba munafikin Allah ba ne, ba tsinanne ba ne, ba la'ananne ba ne, ba ɗan ta'adda ba ne kai, ka ɗauko tattaunawar complete ɗinta ka zo ka sa mana, matsiyaci. Ka ɗauko ta gaba ɗayanta ka ɗora, in dai kai ba maƙiyin Allah ba ne, in dai gaskiya kake so a gane, ai tattaunawa ce da aka yi ta sama da awa ɗaya. Me zai hana ka ɗauko ta ka sa ta complete ɗinta? Da wani dalili za ka je ka yanke abin da ko minti ɗaya bai kai ba? In wannan abin za ka yi, ko Ƙur'ani ka ce za ka riƙa yanke aya ko rabin aya, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai al'umma sun gubar alƙur'ani, saboda ma'anar ba za ta tafi ba. Kuma wannan makiya Allah, makiya addinin musulunci, abin da suke amfani da shi kenan, kuma kai ma da shi kake amfani. Haka ya je ya yanko maga wata magana ta mai ɓarota, ita ma ko saƙon 30 ba ta yi ba. Bayan wancan bidiyon, tunda an so samu zuciya, shi ma ya kuma ɗaukowa ya yi editing, ya sa hotunan malam, ya kuma zuwa ya ɗora. In ba makiyin Allah kake ba, ita ma wannan maganar ka ɗauko complete ɗinta ka sa. Duk maganganunka inda za a ce za a yanke maka abin da bai kai saƙon 1 ba ko saƙon 30 ba ko bai kai awa 1 ba, a zo a ɗora, ko kai ai ba za ka tsira ba. Ko mai wanda saƙo kake so ka isar wa al'umma? Mu abin da muka ce shine Malam Asadu suna ba ɗan adam ne, yana daidai yana kuskure kamar kowa, ba kuma laifi ba ne a tattauna kuskuren shi, ba kuma laifi ba ne. Amma shin me yasa ba za ka kalli abin da malam na alkhairi ba ka jinjina mai? Yanzu malam da ya isko al'umma sun gudu, sun bar gari, sun bar gonakinsu, sun bar kasuwa, ya dawo dalilinsa Su dawo aka buɗe kasuwa, aka buɗe hanya, a buɗe makarantu, aka buɗe gonaki, aka yi noma. Sarkin Birnin Gwari yana nan da rai, da kansa ya faɗa, firar tana nan, ya ce a Birnin Gwari ba su taɓa yin noma ba irin bara, dalilin sulhun da Malam Asadu Sunna ya yi. Ciyaman ɗin Birnin Gwari yana nan da rai. Me yasa ba a taɓa jin wannan alkhairin a bakinka ba? Kawai kullum kai jira kake malam yi wani abu ka zo ka faɗa, jira kake. Sannan ma me yasa ba za ka hukunta malam da abin da ya faɗa jiya ko shekarun jiya ko yau ba, sai abin da malam yi wata 5 ko 6 da ya wuce? Me yasa? In ba munafunci da bakar hassada ba. In za ka yi bidiyo so 10 ko za ka ɗora bidiyo so 10 ko za ka yi rubutu akan malam so 10, na rantse da Allah sai na mai maka da martani so 100. Tunda dai kai ba kai makiyin Allah ne, kuma ba Allah ne a gaban ka ba. Ka yi da'awarka, ka yi harkarka, ka yi ci da tsaronka, babu wanda ya damu da kai. Yadda kake tuhumar da wasu na ci da sulhu, haka kai ma kake ci da rashin sulhu. Abubuwa ne a faifai. Me kai, me malam yayi, ai duniya tana kallo. Malam bai tattauna ka a mimbarinsa, bai kiran sunanka, bai rubuta ka a shafinsa, bai ishara ma da kai, bai kafe hotonka, bai taɓa sa hotonka a shafinsa ba. Babu, a je a duba a gani. Amma kai kullum sai ka ɗauko hoton malam ka sa, za ka ji daɗi a ranka, za ka yi farin ciki, za ka yi farin ciki a ranka. Sai ka ɗauko wata murya ta malam ka yanke, za ka ɗora a shafinka, sannan ka ji daɗi. Sannan in matsalar sulhu nan ne, shin Dr. Ahmad Gumi ba ra'ayinsa ba kenan? Me yasa ba za ka kafe Dr. Ahmad Gumi ba? Me yasa ba za ka mai ba sai Malam Asadu suna? Me ya alaƙa ka da shi? Me ya tsakaninka da shi? Me ya maka? Me ya tare maka? Kuma ba za ka iya tattauna matsalar tsaro ba, dole sai ka sa bidiyon Malam Asadu ko hoton Malam Asadu a shafinka? O saboda shi bai da hukuma irin su Matawalle, tunda Matawalle da ya ma barazana da kotu, yau ka daina kafe shi, ka daina kiran sunansa, saboda ya ma barazana da kotu, ya ma barazana da hukuma, kuma ka tabbatar in an zauna sai ka an ɗaure ka. O shi yanzu ka bari tunda shi yana da hukuma, amma tunda malam shi ba hukuma ba ne, bari ka ci gaba. To wala mu daidai muke da kai, daidai muke da kai, kuma mun sa wando ɗaya da kai, kafa ɗaya wallahi. Tunda babu wanda ya isa ya gaya maka ji, to billahi allazi la ilaha illa huwa, inda giggiwa ce da rashin jin magana, kai da ka kalli idan mu ka san nafi ka, dan kai ba kauye ne wallahi. Bayan Sokoto ba inda kake iya zuwa kai wa'azi. In kuma ka isa, mu haɗu a shafin, ga shafuka nan, mu haɗu a shafin Mai Rigasa TV, mu zo mu tattauna matsalar. Tunda ai mu ne muke taɓo ka ƙila, ko mu ne muke tanka maka, dan malam har yau bai taɓa tanka maka ba. Sannan in duniya da gaskiya, ga mai gidanka nan Dauda Lawal Dare, yau abin da ya fito ya gaya ma BBC, ya yi magance matsalar tsaro kashi 60 a cikin 100. Don Allah, gaskiya ne ko ƙarya ne? Sai ka fito ka gaya mana abin da ya faɗa, gaskiya ya faɗa ko ƙarya? Me yasa ba za ka ce mai ɗan ta'adda ba? Me yasa ba za ka mai raddi ba? Me yasa ba za ka mai martani ba? Me yasa? Ka san kuma da matsalar tsaron na ya ci a daidai lokacin daga al'umma nan ana kashewa, ana kamawa, amma ya ce ya magance matsala 60 cikin 100. Mai gidanka Christopher Musa, wanda kake iya yi mai addu'a ba, ba za ka iya wa Badaru ko Matawalla addu'a ba a matsayin su na musulmi yan uwanka. Kwanan nan me ya fito ya faɗa? Me yasa baka mai martani ba? Duk wannan ba abin magana ba ne. Ba za ka iya wa Christopher raddi kamar kace kace irin yadda kake wa su Badaru da Matawalla a baya ba, da su Malam Nuhu Ribadu, saboda shi kana da alaka da shi. Ba za ka iya mai martani ba a daidai lokacin da hawansa ya ƙara rikita al'amuran, amma ba za ka iya magana akan shi ba sai akan yan uwanka malamai. In duniya da gaskiya, malam ya yi iya nashi ƙoƙari ne, kai ma ka zo ka iya naka ƙoƙari. Dan me za ka tsaya sai kan mimbarin ka? Malam bayan faɗakarwa da yake akan mimbarinsa ya tashi kuma ya yi aiki. Kai ma ka tashi ka sa kaki ka ɗau, ba kana da bindiga ba, ka ɗauka ka shiga daji. Tunda sojoji sun kasa yaƙi, sai kai.
Sojoji ba su iya ba. To ka sa uniform ka shiga daji da wannan bindigar taka. Da haka duk masu kira mu wai kaza, da Allah su yi haƙuri, su yi haƙuri. Ni ba zan ji magana ku ba wallahi. Wallahi in dai ba zai bari ba, na rantse da sarkin da ke busa numfashi ba zan bari ba. Wannan ita ce kawai magana. Assalamu alaikum.
Tun da ba wanda zai iya gaya maka ji, kuma ba za ka ji tsoron Allah ba, ka bar abin da kake. Wallahi ka sani dai Malam Asadu Suna ba zai taɓa tanka maka ba. Mu ɗin dai mu za mu tanka maka. Kuma duk abin da za ka yi, ko ka rubuta akan Malam Asadu Sunna, ko ka yi magana akan shi, na rantse ma da Allah, in duk duniya ta haɗu ni sai in kowa ba zai iya mai ma da amsa ba, ni sai na mai ma da amsa. In duniya ba wanda zai iya gaya maka ji, ka ajiye maganar malam, kai fesin ɗin abin da yake gabanka. Malam gudunmawa ce, ya ba da iya abin da zai iya yi, ya kuma yi. Ku da kuke ganin abin da malam i ba daidai ba ne, to ku zo ku yi abin da ya iya yi, ko kuma ko ku yi abin da ya fi nashi. Amma ba surutu ba. Malam aiki ya tashi ya yi. Malam sai da rayuwarsa ya yi, ya tashi ya yi aiki. Ko kuma kuna nan sai hassada, sai surutu, sai haya gaga a guri guda, a guri guda. Da haka mu ne daidai da kai, Turjin Masallaci. Wa in uttum udna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na hau Facebook yanzu tun safe, ban ma duba saƙonni ba, sai na ga shafin Turjin Masallaci, Turjin Masallaci Murtala Bello Asada, mai yada bidiyoyin 'yan ta'adda, babban mai yada labaran 'yan ta'adda kenan na ƙasa, wanda duk wani bidiyo da kake so ka gani na 'yan ta'adda a shafinsa ake fara gani. Sai na ga ya ɗora wani bidiyo, ya yi wani rubutu a shafinsa inda yake cewa 'yan kasuwar sulhu na magana, Turzan Birni kuma su sake buɗe musu wani kamfani. A ƙarƙashin wannan rubutun sai ya kunna wani bidiyo.
Abu Nusaiba, gwamnan ne yana daga cikin gwamnonin da muka je muka zauna da su, Mala Abu Nusaiba, da sunan za a bi matakai na hanyoyin da za a bi don a warware waɗannan matsalolin. So ina ganin zaman da muka yi da shi na farko, alkawarin ma da yi na kuɗin da ya ce zai ba kwamitin mu don wannan aikin da aka je jihar Neja, wala bai cika wannan alkawarin ba.
Turjin Masallaci ya ɗora wannan bidiyo. Bayanin da Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna yake yi a wannan bidiyo shine gwamnan Neja yana daga cikin gwamnonin da aje a zauna da shi, kuma ya yi ma kwamitin da ke wannan aiki na zagayawa da shiga cikin daji da yi ma bandit wa'azi da karɓo jama'a da karɓo makamansu a wasu guraren da yin sulhu na yarjejeniyar zaman lafiya da su. Gwamnan Neja ya yi na'am da wannan kwamiti, ya kuma ji daɗi, kuma gwamnan Neja ya yi alkawarin kuɗi wa kwamitin don shiga wannan aikin, wanda ni da ni aje gabansa, kuma gabana ya yi wannan alkawarin. Kuma gwamnan Neja bai ba da wannan kuɗin ba, amma bai hana kwamiti sun yi aiki ba, bai hana kwamitin sun shiga Neja ba, bai hana kwamitin sun shiga dajin Neja ba da wakilai. Ina tunawa har da tsohon darakta na DSS da shi an mashiga, da wasu daga cikin limamai na jihar Naija, da wasu daga cikin wakilai daga wato ainihin gwamnatin jihar Naija. Amma wai wannan maganar ta kuɗi da aka yi a nan gurin, Ita ce ta jawo har wato ainihin wannan maganar da a yi a nan gurin ta kuɗi, wato ita ce har ta jawo shi Turjin Masallaci ya ɗauko ta ya ɗora a shafinsa, yake izgili wa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wato babban abin da ke damun Turjin Masallaci, shi duk wannan abin da yake so yake Malam Asadu ya tanka mai. Tun da yake kiransa da sunaye na banza da kaza, har yau malam bai taɓa tanka mai ba, kuma haka mutu wallahi malam ya fi ƙarfin ya tanka maka. Wallahi sai ka mutu da baƙin cikin Musa Asadus Sunnah bai tanka maka ba. Matsiyaci, wallahi da baƙin ciki zaka mutu. Kuma in dai burinka kana yin wannan ne don ka zubarwa da malam kima da mutunci, billahi allazi la ilaha illa har yau malam ya fi ka kima da mutunci a idan duniya. Yanzu wannan in kayi ne don ka zuba mai da kima, duk malaman jihar Niger sun sani, su Malam Lamido Laminu suna nan, waɗanda da su aje gaban gwamna a matsayinsu na 'yan jihar, gwamna ma ya gaisa da su, ya yi tattauna da su, gabansu gwamna ya yi alkawari gabana, ina cikin mutum 21 ko da biyu da muje, kuma bai cika ba. Kuma duk sun sani a gwamna bai cika alkawari ba, bai hana kwamitin Malam Asadus Sunnah ya shiga ne ya yi aiki ba, tunda gwamna da ya goyi baya ya kuma yadda wannan alkawari da i tsakaninsa da Allah, in ya cika ruwansa, amma bai cika ba ruwansa. Amma wallahi bai hana malam ya aikinsa ba, bai hana malam ya shiga ya tattauna ba. A daidai lokacin da ranar lokacin da malam mu shiga da tawaga, wallahi malam, hatta jami'an tsaron da suka raka mu suna tsoron hanyar saboda bom na tashi a hanyar. Amma haka malam ya jefa kansa a wannan yanayin ba don komai ba, don ya ga ya za a yi al'ummar nan ta zauna lafiya. Ba don komai ba, don malam ya ga ya za a yi al'umman nan da ake kashewa ba dare ba rana, kullum ana cewa ana yaƙi, har yau yaƙin nan bai haifar da ɗa mai ido ba. Malam yana ganin ya za a yi a fitar da al'umma. Ko ba komai, duniya ta shaida, in banda hayaniyar da kake yi kai akan teburinka da kujerarka, ba wani abu da kai na da ya amfani al'umma. Amma wallahi duniya ta shaida, Malam Asadus Sunnah Allah ya yi amfani da shi wajen kuɓutar da yawa daga cikin bayin Allah. Malam ya karɓi mutane sama da 250. Na san ranar da malam kaɗai a gurin mutum guda sai da ya karɓo mutum 100 da wani abu. Wallahi in wannan in ran mutum ɗaya malam ya kuɓutar ta dalilin wannan aikin, billahi allazi la ilaha illa Allah ba zai kunyata shi ba. In kuma duniya da abin da ke cikinta aka ɗauka aka ba malam ya tseratar da ran mutum ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, kasancewa ran ya fi abin da aka bashi. Bayan kuɓutar da rayuka da malam yayi, malam ya isko kasuwanni a rufe, malam ya zama sanadiyyar buɗe su, har yau ana ci. Zan ba da misali da kasuwar Birnin Gwari da kasuwar Giwa. Malam duk shi ne sanadiyyar buɗe waɗannan kasuwannin. Ni da ni aje a buɗe kasuwannin. Kasuwar Birnin Gwari ta shekara 8 zuwa 9 a rufe, dalilin Asadus Sunnah an buɗe ta, har yau al'umma suna shiga suna kasuwa. Duk ɗan kasuwan da ke Kaduna State ya sani, duk mai bin hanyar Lagos ya san an buɗe kasuwar. Kai kana da zaune a nan ba gidaje ba ƙauye, kana nan zaune akan mimbarinka, ba abin da ka iya yi sai hassada, sai son ka tozarta malam, sai son ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi, ka kunyata shi. Kana nan zaune a teburinka, ba ƙauye ba gidaje. Malam Asadus Sunnah ya isko garuruwan da makarantu sun shekara 7, 8 a rufe, malam ya zama sanadiyar an buɗe su. Ka je yankin Giwan har yanzu na jihar Kaduna, ka ga makarantun da aka buɗe waɗanda da a rufe suke. Kana nan kana hasadarka da baƙin cikinka, kana nan kana ƙoƙarin sai ka ɓata wa malam suna.
A daidai lokacin da shi kuma yana nan ya ba da rayuwarsa ya shiga tata a jihar Zamfaran, shigar da malam gurin Bello Turji, ka tambayi shugaban sojojin jihar Zamfara, malam bai karɓo makamai ya dawo ma da gwamnati ba? Ka tambaya, kai mai kai akan kujerarka? Sojoji ne na bindigu ne na jami'an tsaro, wasu na askarawan da gwamna Dauda ya ɗauka, an karɓo wasu, ko bindiga ɗaya a karɓo a dawo ma da gwamnati. Don Allah, wannan an rage ta'addanci ne ko an ƙara? Wannan ƙoƙari ne ko rashin ƙoƙari? Yana daidai da wanda yake can a kujerarsa a ƙauye bai aikin komi sai zage-zage? Yana daidai? Tun da ba wanda zai iya gaya maka ji, kuma ba za ka ji tsoron Allah ba, ka bar abin da kake. Wallahi ka sani dai Malam Asadu Suna ba zai taɓa tanka maka ba. Mu ɗin dai mu za mu tanka maka. Kuma duk abin da za ka yi, ko ka rubuta akan Malam Asadus Sunnah, ko ka yi magana akan shi, na rantse ma da Allah, in duk duniya ta haɗu ni sai in kowa ba zai iya mai ma da amsa ba, ni sai na mai ma da amsa. In duniya ba wanda zai iya gaya maka ji, ka ajiye maganar malam, kai facing ɗin abin da yake gabanka. Malam gudunmawa ce, ya ba da iya abin da zai iya yi, ya kuma yi. Ku da kuke ganin abin da malam i ba daidai ba ne, to ku zo ku yi abin da ya iya yi, ko kuma ko ku yi abin da ya fi nashi. Amma ba surutu ba. Malam aiki ya tashi ya yi, malam sai da rayuwarsa ya yi, ya tashi ya yi aiki. Ko kuma kuna nan sai hassada, sai surutu, sai haya gaga a guri guda, a guri guda. Da haka muna daidai da kai, Turjin masallaci. Wa in uttum udana shege kuma kafasa. Assalamu alaikum.